بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الله نور السماوات والأرض، مثل نوره كمشكاة فيها مصباح، المصباح في زجاجة، الزجاجة كأنها كوكب دري يوقد من شجرة مباركة زيتونة لا شرقية ولا غربية، يكاد زيتها يضيء ولو لم تمسسه نار، نور على نور، يهدي الله لنوره من يشاء، ويضرب الله الأمثال للناس، والله بكل شيء عليم. في بيوت أذن الله أن ترفع ويذكر فيها اسمه، يسبح له فيها بالغدو والآصال. صدق الله العظيم.
الحمد لله الذي خلق السماوات والأرض وجعل الظلمات والنور، ثم الذين كفروا بربهم يعدلون. وهو الذي خلقكم من طين ثم قضى أجلا وأجل مسمى عنده ثم أنتم تمترون. وهو الله في السماوات وفي الأرض، يعلم سركم وجهركم ويعلم ما تكسبون. أما بعد، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد، فيا إخوة الإسلام والإيمان، أحييكم بتحية الإسلام، السلام عليكم ورحمة الله. Ina ƙara godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya haɗa fuskokinmu a wannan dare na Alhamis a wannan masallaci na Marabago?
Masallaci na Ibrahim.
Masallaci mai albarka cikin masallatanmu na Ahlus Sunna na Sheikh Ibrahim Datti, Allah ya ji kansa. Tare da dattawa na sunna, dattawa masu kima da daraja, ga mu tare da Malam Abubakar Manga, shugaban majalisar malamai, da wasu dattawa masu albarka a gabana. Ba komai ya haɗa mu ba illa ukuwa al-islamiyya. Ukuwa al-islamiyya, abinda nake yawan faɗa, ya fi yan uwantaka ta jini. Yan uwantaka ta addini ita ce take kai mutum da kai da shi ku rayu a duniya cikin lumana, ku tashi cikin lumana, a lahira ga sakamako mai kyau, kuma kuna tare cikin lumana har a gaban Allah subhanahu wa ta'ala. To shi yasa za ka samu in kana bibiya tarihi ka ga gwagwarmaya na Ahlus Sunna, to sai ka zubar da kwalla a idanuwanka, ba don komai ba sai don irin gwagwarmayan abubuwa da aka keto a baya. Za ga mutane yan uwa ne da jini, za ka ga, ko kuma in ce za ka ga mutane wato yan uwa ne na addini, amma ba za ka rarrabe su da yan uwa na jini ba. Suna ƙaunar junansu har zuciyarsu, kuma duk inda ɗaya yake zai tashi je. Yanzu muna kawo yake gaya mai ce ka tashi je har Jos wajen shi malam margayi, wato ya tashi takanas tun daga biyu har Jos. Kaga ba ƙaramin tafiya ba, kuma akai akai, ba wai ya je yau sai wata rana kuma.
Sabila da harka ta addini ta wuce wasa. To wannan shi yasa ba na shakka daga cikin daɗin da nake ji, wallahi ba garin da zaka je kaga kana kame kame wai baka san mutane ba. Addini ya riga ya haɗa ku, kowane irin gata za a maka.
Masallacin Sheikh.
Wannan abu ne mai kyau. Ina muku addu'a da kuka rage a cikin mutane dattawa na wannan gari, Allah ya ƙara muku lafiya, Allah kuma ya ja rayuwar ku mu more ku.
Ina masallacin Sheikh.
To ya yan uwa, abin da nake so faɗakar da mu abu guda ne. Babu abin da yake kai mu ga jarabawa na rayuwar duniya illa abu guda, wato mu kalli duniya da ido na san abin duniya, kyalkyali na rayuwar abin duniya. To in ka samu ɗan adam da wannan abun, to za ka samu kuma rayuwarsa zai iya saɓawa Allah akan duk wani abu, zai iya barin addininsa, zai iya barin kyakkyawan ɗabi'unsa. Shine mai yin jiki da jiki da duniya, tuna cewa shi ba zai mutu ba, ba don komai ba sabila da ɗan abin da ya samu, mata'ul hayatin duniya, wanda yake ɗan ƙalilan. Wata aya cikin suratul Hud, Ubangiji subhanahu wata'ala yake cewa man kana yuridu al-hayatid dunya wa zinataha nuwaffi ilayhim a'maluhum fiha wa hum fiha la yubkhasun ulaika laysa lahum fil akhirati illa an-nar wa habita ma sana'u fiha wa batilun ma kanu ya'malun. Ubangiji ya ce man kana yuridu al-hayatid dunya, man kaga an kawo ta lil uqala ne, duk daga cikin ku ‘yan adam, duk wanda ya kasance yuridul hayatid duniya, wato duniya ya sa a gaba, ba shi da wani abu sai kallon duniya kawai. Shi yasa in ka duba Tsantawi da Bagawi suka ce mutum ya nufaci duniya da ayyukansa, ko ya nufaci duniya da zuciyarsa, ko da kwaɗayin wani abu. Nuwaffi ilaihim a'maluhum fiha, Ubangiji ce to ba za mu toye mai komai na duniya ba, tunda duniyan yake so mu kuma za mu bashi, amma ba za mu toye mai ita ba. Wa zinataha, da kyalkyalin abin da ke cikin duniya, su kuka sa a gaba. Ku kalli nan, ku kalli can, menene mai daɗi? Kana ganin wai shine wai daɗin zaman rayuwar duniya, ka samu wani abu. Wanda suka ɗaukaka addini a farkon zuwan Annabi sallallahu alaihi wasallam, za ka samu ba masu arziki ba ne. Iyaka wanda suka zo kuma da arzikin sai suka sake taimakon addini, amma ba masu arziki ba ne. A jefe su ta nan su gudu, a jefe su ta can, a jefe su a nan, har Allah ya kawo musu taimako. Kuma dama a koda yaushe rundunar Allah ita take da galaba, gaskiya ita take da galaba. So da yawa ko da tafiyar sunna da ya bullo a ƙasar nan, za ka samu manyan mutane ba sa bin sunna, masu mulki ba sa bin sunna, sarakuna ba sa bin sunna. Duk wani wanda kake ganin yana da iko za ka samu baya bin sunna. Amma da izinin Allah yau ga su su ne mafi aksarinsu Ahlus sunna ne. Aksarinsu Ahlus sunna ne, sabila da in ba sunnan ma ka riƙe ba, baka daga cikin wanda ake yayi. Sabila da ita ba wani abu da yake tafiya da lokaci ko da yayi da zamani sai sunnan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa za ku samu Qur'ani ba wani lokaci da aka zo ka ce wai yanzu lokaci ne outdated, ba amfani da Qur'ani ba ba. In ana maka wani, in aka shirga maka wani tsiyar a yanzu, sai ga Qur'ani ya baka labari da tun da daɗe. Haka kuma in wani abun alkhairi ne ma, sai ga Qur'ani ya baka labari tun tuni da daɗewa. Yanzu ba ana ta cewa ba a ga ibtila'i na ruwa da sauran siyasa a cikin garin Maiduguri. Da a ga abubuwa yana faruwa a yankin Zamfara, Sokoto na bandit masu kashe-kashe. A'a, ga fari ya fara, babu ruwa. To sai Allah dai ya hada ya ba mu labari, ya ce wala nabluwannakum bi shay'in min al-khawf wal-ju'i wa naqsin min al-amwali wal-anfus was-samarat Wa bashir sabirin allazina idza asabatuhum musiba qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un ulaika alaihim salawatun min rabbihim wa rahma. Ubangiji subhanahu wata'ala ya ce za mu jarabe ku da wayannan jarabobin gaba ɗayan su, min al-khawf, tun daga kan tsoro, wal ju'i, da yunwa, wa nafsin min al-amwal, da karyewan tattalin arziki, wal anfusi, sa'annan kuma da kashe-kashe junanku. Duk Allah sanda kaga ya ambata mana wannan duk ibtila'i zai same mu. To kaga kafin ya bamu labari, ai kafin abin ya zo mun sani ko ba mu sani ba. To shi yasa ga musulmi kullun ya zama yana riƙe masajir ɗinsa shine Qur'ani, shine sunna, to ba zai taɓa cin karo da wani abu wanda ba ko ba ne a rayuwarsa. Sai kaga duk abin da zai zo dama Allah ya riga ya baka mene maganin tarayen shi. Shi yasa Ubangiji da ƙarshe ce wa bashir sabirin. Amma idan kuka yi haƙuri da wannan jarabawa kuma kuka koma ga Allah, to lallai Allah ya muku albishir na cin jarabawa nan da aka yi. A sai duk wani abu sai kai haƙuri ka samu gajiyarsa. To inda za mu kau da kai daga kallon abubuwan duniya mu yi addini, to da Allah zai turo mana arziki ta inda ba ma zato, da Allah zai turo mana gata ta inda ba ma zato. Shi yasa za ka ga yanzu idan ana so a karya al'umma ko a karya masu faɗan gaskiya a cikin al'umma, to an fi karya su ta hanyar kuɗi da mulki. Malami ya so kuɗi kaga ya lalace ne ko? Malami ya so duniya ya lalace. So da yawa za ka yi wa abu suna yanzu abubuwan da suke alfahari da shi sai ka yi kuka. Sai ka ji ahli suna yana cewa ai yanzu gwamna kaza namu ne, shugaba kaza namu ne, a'a ma shugaba kaza ya zo wajen taron mu, shugaba wai wannan shine abin alfahari. Kokari ake a ga an yi kafaɗa kafaɗa da ɗan siyasa, wannan ana ganin shine ɗaukakan addini. Wanda mu muna tare da iyayenmu muna da ƙarancin shekaru, sai ka ga manya-manyan 'yan siyasar nan sun zo amma ba su ji daɗi ba sun tafi. Sabila da idan ka riƙe Allah, ka riƙe tauhidi, Ubangiji subhanahu wata'ala ya ce man kana yuridu al-izza falillahi al-izzatu jami'a. Duk mai buƙatar wani izza, ɗaukaka da kwarjini, to yana da wajen Allah subhanahu wata'ala. Shi yasa Umar dan Khattab, Allah shi kare da shi, ya ce kafin zuwan addinin musulunci da mu wajen su mutane ne wanda muke kaskantattu, ba a san mu ba, ba a san su waye ba, amma riƙe addini da muka yi da bin addinin sai ya zama me? Sai ya zama Allah ya ɗaukaka darajar mu. Fa'azzana Allah bi hadha ad-din fa mahtadayna al-izzata bi ghayrihi azallahu Allah. Yace sai Allah ya ɗaukaka darajar mu da wannan addini, da za mu kuma nemi wani taimako ba wajen Allah ba, da Allah zai ƙara kaskantar da mu. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya samu damuwa da iyalan shi, sai ya je wani waje domin ya huta ma kanshi, ya bar gida ya shiga dan wani waje haka. Yana kwance sai ga Umar ɗan Khattab ya iso wajen shi, sai ya tashi, sai Umar ya gan shi duk ƙasa bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai fashe da kuka. Ya ce ga manya-manyan kafirai sun saba wa Allah amma suna cikin jin daɗi. Annabi ya kalli Umar ɗan Khattab ya ce fi shakkin anta ibn Khattab, shakka kake dan Khattab, ni ba zababbe ba ne daga cikin zababbu. Ya ce ula'ika qaumun ujjilat hayatuhum, ya ce wa'incan mutane ne wanda rayuwarsu ta duniya ta musu, ta lahira ta musu gaggawa suka same ta a nan duniya. Amma ga mu'mini wanda ya yi aiki, sakamakon shi yana ga lahira. Duk wanda ya aiki ma addini, sakamakon shi yana ina? Yana ga lahira. Shi yasa malamanmu da suka koma ga Allah, ni kullum abin da yake ƙara daɗaɗa mu, Allah ya cika musu burinsu. Za su tashi a matsayi ranar gobe kiyama, matsayi babban matsayi da izinin Allah. Sabila ga kamar in ce sun sacrifice rayuwarsu. Yanzu ko da na zo nan ba tilawa na samun kusa na Malam Jafar ba. To ku duba irin komawa da zuwa ga Ubangiji shi. Wannan kadai aka baka kaci nasara.
To banda ga gwagwarmaya, a je nan a yi addini, a je can a yi addini, a je can a yi da tsangwama da waye, ba ba sa. To wannan za su tashi da matsayi babba a lahira. Min almu'minina rijalun sadaqu ma ahadu Allah alayhi, fa minhum man qada nahbahu wa minhum man yantazir wa ma badalu tabdila. Yace a cikin mazaje akwai mazaje, lallai ko akwai mazaje. Ta yi ga mutum yana ta baka baya, a mu ne malaman, mu ne shugabannin, amma Ubangiji ya ce to a cikin mazaje kuma akwai mazaje. Sadaqu ma ahadullah alayhi, wanda suka ma Allah alƙawari kuma suka cika alƙawari. Akwai kuma inda suke jira kuma ba sa ɓata wannan, kuma ba sa sake wannan alƙawari da wannan alƙawarin da za su cika. Umar dan Khattab, Allah shi kare yadda da shi, a Mus'ab bin Umayr, wannan aya akan gawan shi annabi ya karanta wannan aya lokacin da ya shahada. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce masahabbai: zuruhum wa atuhum wa sallimu alaihim, fa innahum la yusallimu musalliman ila yawm al-qiyamah illa ruddu alaihim assalam. Yace wa'annan wanda suka yi shahada a filin Uhud, ku ziyarce su, ku musu addu'a, babu wanda za ku je ku yi addu'a ba tare Allah ya dawo mai da ran shi ya amsa. Wannan darajar Allah ya ba su. To me yasa ba za ka yi sha'awan wannan abun ba, ka tsaya bibiyan duniya? Ita duniya in ta zo maka kana cikin addini, fa lillahi alhamd. Amma in ka ce za ka yi amfani da addini ka samu duniya, to babu hasararren irin ka. To shi yasa Ubangiji subhanahu wataala yake cewa in duniya kuka sa a gaba, wallahi za mu cika muku. Ka je ka nemi duniyar ka saba wa Allah, ka je za mu cika maka. Wa hum fiha la yubkhasun. Wallahi ba za mu tauye maka mudin ka ba nan neman duniya. Amma ka sani a lahira baka da wani rabo. In ma ka yi aiki na alkhairi, habita ma sana'u fiha wa batilu ma kanu ya'malun. Za mu jirkita ayyukanka, za mu jirkita ayyukanka. Yau da yawa an jirkita ayyukansu ba su sani ba, sabila da me? Sun bar addini sun koma wani abu daban. Shi yasa ga malamin addini baya bambanci. Ba ka san malami mai bin addini, malami na sunna, ya tsaya na bambanci ba, baya yi. Malami, Allah ya kama da ya ce malami bai zuwa gidan masu mulki. In ka ga malami a gidan masu mulki ba kuma gaskiya je faɗa ba, to wannan halakakke ne, wannan halakakke ne. Wannan shine jarabawa da muke ciki a yau. Malumanmu gaba ɗaya abubuwan da suka koma yau kenan, suna kallon abu shajaran, wato ga gefen idanuwansu, suna kallon me za su samu. Muna da'a wannan, amma me za mu samu da da'awa? A ana kira zuwa ga Allah, amma manufar shine a samu duniya. Wajen gida suna jina. To amma ni abin da yasa ba na nake kishin haka, muna da ƙarancin shekaru sai muka iya musu shigo gida babbar rigar saka da jini, kamar wani ma'araka da aka yi a Tafawa Balewa a jihar Bauchi. Shek ya dawo gida da jini a rigarsa. To za ka tambaya me ai na samu wannan abu, kai ka san dai ba wani ya je zaga ba, ba kayan wani ya ɗauka ba, a'a, menene? Tabbatar da kalmar Allah ne kuma. To aka samu wannan abubuwan jarabawa wannan. To kana ga mu da muka tashi muka ga iyayenmu a wannan jarabawa, za mu yi wasa da sunna? Shi yasa ga mutum in na ga mai mutum mai wasa da sunna, na san ni kuma ga irin wahalar da iyayenmu suka sha akan sunna, sai zama baya mun kwarjini kuma baya burge ni, sabila da shi ya ɗauki sunnan jin daɗi ne. Amma in na tuna gwagwarmayan wa'ancan da suka yi, duniyar ba ta zo amma suka yi karɓar ta.
Don a yau nan za mu gani kowane irin mai mulki za mu gani shi, amma bai isa ya ajiye naira 1 ya fita ba. Hasali mai ka zo yi? Shehu Musa Yar'adua, Allah ya ji ƙanshi, wani shugaban ƙasa da ya rasu. Muna ƙanana sai gashi nan ya zo wajen malam. Yana zuwa ya gama maganganunsa, shi ga abin da yake so, kaza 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 kaza. Malam da ya ɗan kai kalle shi ce, ba na zaton yadda ka fahimce ni ka san ni za ka zo min da wannan magana. Ya ce kai ka san ni kuma ka zo min da wannan magana. Ya san shi tun da soja ne. To haka ya fito ko takalmi ba tsabar ya rufe. Ya shiga mota, ya rufe mota ba. Kaga an samu abin da ake so ba samu ba a samu ba. Sabila da me? Ba harkar addini ya zo da shi ba, harkar ci gaban al'umma ya zo da shi ba, ya zo ne akan damuwansa na duniya. To ga mai kira ga addini kuma shi baya tare da mai neman duniya, iyaka yana tare da ra'ayin al'ummarsa ne. Me za ka ma al'umma ta wanda za su ji daɗi? Domin shi a inda muka gan shi addini ne a gaban shi, kuma addini ya sa a gaba. Ba shi da wani buri illa ya ga addinin musulunci ya ci gaba. So Obasanjon nan 1999 ya same shi a Sunna Hospital. Ban san me suka yi ba, shi ma ne ya fito babu daɗi. Ai, Allah ya ji kan maza. Wani arne wanda yake ya fahimci rayuwa ya ce, "A good die young." Ya ce na kirki suna mutuwa da wuri ko suna mutuwa ba tare da sun cimma abin da suke so su cimma. Kun fahimta? Idan Allah ya ganka mutum ne tsayayye ko kafaffe mai addini, sai ga Allah ya ɗauke ka da wuri. Ko ba wa kula da wannan? Sai ka ji in a gida ne, ya ka ji mata suna cewa katanga ya faɗi. To addinin Allah ya riga ya sani baya so shiga wani jarabawa. Wayannan mutane na ne na Allah, bai ɗauke su. Ya ɗauke. In kai mutum da kirki ne ya ɗauke ka. Amma yau na banza da aka bari kuma da sunan malaman addini. Suna da yawa ko ba su da yawa? To inda aka yi addini, Ibn Taymiyya ya ce abu uku zai iya samun ka matuƙar za ka yi kira. Ya ce in ma a kashe ka, in ma a kore ka, in ma a kama ka a kulle. Tunda shi kun san rayuwar shi, kama shi aka ya kulle a gidan yari ya mutu. Tsabar kira ga sunna. Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a wani hadisi ingantacce yake cewa man tamassaka bi sunnati kal qabidu ala al-jam, wanda ya riƙe sunna na ya ga san wanda yake gaishe mutane. Ko ba haka ba? In ka ga mutum mutamassik akan addini, sunnan annabin nan ya riƙe ta, to kamar an riƙe gaushin mutane. Amma duk wanda kaga zai baje nan, ya baje nan, ya baje nan, ba ruwan shi, to zai wuya in ya riƙe sunnan. Kuma ita sunna ba a baki ba ne. Ko mai girman ka in ba ka binta, kai ba Ahlus sunna ba ne. Dai da aka kuka ce kai dan izala ne, amma ba ka bin sunna, kai ba dan izala ba ne. Duk girman rawanin ka, ko da ko a kwatami kake kwana, in dai ka riƙe sunna, to kai ne babba, kai ne na farko, kuma kai ne na ƙarshe. Sabila da me? Sabila da kai ne mai addini, kuma kai ne dan izala. Karka da muka ga wani yayi can yana cewa shi ne dan izala, shi ne shugaban kaza, shi ne sakataren kaza, amma gan shi baya aikin izala. To wannan da shi ne mai kwana a tasha ne ɗaya suke. Har sani ma mai kwana a tasha mai addini ya fi sa. Amma kai da kai riƙe a nan wajen ba wanda ya san ka kana aikata addini, to wallahi ina muku albishir ga harshen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, to wallahi kai ne Ahlus sunna, kai ne mai bin sunnansa. Inda ya ce abu alaiha bin nawaji, ku dafe ta. In ka ga mutum ya riƙe ta, to mai addini ne. Ka riƙe Qur'anin Allah. Shi yasa Allah ya ce ma annabi fastamsik billazi uhiya ilayk innaka ala siratin mustaqim. Kai riko da wannan littafi da muka baka domin kana kan hanya madaidaiciya.
Bi ma'ana duk wanda baya riko da Qur'ani baya kan hanya madaidaiciya, baya kan hanya madaidaiciya. Idan kana da addini, kullum kwarjini kake ma wanda ba shi da addini. Shi yasa daga ranar da muka haɗu da marasa addini sai ga suna kunyan mu, suna ba da komai ba. Hasali sun san mu, suna kunyan mu sabila da sun san gidajen da muka fito babu wasa. Sun san kuma gashi suna ganin mu muna ɗan baka abu. To za ka babu wasa, za ka samu gamjejen mushriki ya yana haka aka rama Allah. To Allah ya sa mai tsoro a zuciyarsa, domin kowa yake bin gaskiya san gaskiya ne. Innal halala bayyinun wa innal harama bayyinun. To kun gani, riko da addini kenan. Shi yasa in kun guji duniya sai Allah ya tabbatar muku da addinin ku. Habita ma sanahu fiha wa batilun ma kanu ya'malun. Za mu jirkita ayyukan ku, ku tashi babu wani abu, haba'an mansura. Kuma ranar Allah tashi alƙiyama Allah ya riƙe ku da ayyukan da zunuban ku, sabila da kun jirkita ayyukan ku da bin shaitan. To haka kar ka damu kanka. Shi yasa a cikin suratul Zukhruf Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa man kana yuridu al-hayata ad-dunya, duk wanda ya sa son duniya a gabansa, man kana yuridu al-hayata ad-dunya wa man kana yuridu al-hayata laula an yakuna an-nasu, kai cikin suratul Zukhruf ya ce laula an yakuna an-nasu ummatan wahida, da ba dan al'umma na kasu zama iri ɗaya ba, la ja'alna liman yakfuru birrahmani li buyutihim suquf. Yace da duk wanda zai butulce ma Allah, ni kuma a nan ne zan bashi duniya. Li buyutihim suqufan min fidda, asa wayannan gidan shi ya zama suquf, wato rufin gidan shi ya zama azurfa ne da zinari, kullum dan ya bauta, ai dan ya butulce ma Allah. Zukhrufan wa ma'arij, sannan matakalan gidan inda za a taka, wa ma'arij alaiha yattaqa, wa ma'arij alaiha yattaqun, wa zukhrufa, sa'an nan kuma da magadaje a gidan da matakalai su zama me, su zama na zinari da gold. Wa zukhrufa wa in kullu zalika, amma dukkan waɗannan abubuwa ba komai ba ne, lama mata'ul hayatid dunya, amma wani ɗan abu ne na rayuwar duniya kaɗan, sabila da duniya ba ta da muhimmanci a wajen wa Allah subhanahu wa ta'ala. Kaga a sai inda a ce da ba dan kar mutane su samu kafirci ba, tunda dan adam Allah ya riga ya ka duba wani excuse da Allah ya ba dan adam, ya riga ya san zuciyarka ga abin da kake so. Wannan abubuwan tausaya ba bayan sai ce da ba dan kar ku zama kafirai gaba ɗaya ba, da duk wanda zai kafirce kuma ya kibi na ni zan bashi wannan abu, sabila da iyakan shi a duniya ne. Kai kuma a lahira fa bil mu'minina rahufur rahim, amma a lahira mu'mini ba shi da wannan rahima. Amma a nan duniya ar-rahman rahim zai iya ba musulmi, zai iya ba Allah, amma a lahira na mu'minai ne. To me yasa ba za ka yi abin da ka samu a lahira ba? Kuma a nan duniya bai maka alƙawari ba za ka samu ba, sai ce za ka iya samu. Ƴan uwa, mu riƙe addini, mu riƙe addini. Addini shi yake haɗa zukatan waje ɗaya. Wallahi idan ba addini, duk doro da za mu yi mu ce sunna muke bi, amma kuma babu abin da aikace, to za ka samu zuciyarmu babu soyayyen ƴan uwanmu a ciki. Ba za mu iya taimakon ƴan uwanmu a cikin zukatanmu ba, sabila da zuciyoyin sun ɓace, sun gurɓata. Kullum damuwa ta ya za a yi ahlus sunna su bi sunna, masu iddi'a'in sunna su bi sunna. Ku bi sunna. Wannan nasara da aka samu daga Allah ne, wannan nasara da aka samu daga Allah ne. Abin da za ku gode ma Allah, kai duk cikin addinin ka ba inda rawa ya zo, babu inda kiɗa ya zo, to ba za ku gode ma Allah ba? Akwai musulman ba da yanzu kiɗa a wajen su yadda ka san yan bori, kuma musulmai ne. Rawa za a zo masallaci a yi rawa, kuma wanda sunan musulunci. Za a kira wani a ce za a iya nema a wajen shi, za a iya ƙara tawassuli da shi, da sunan kuma musulmai ne. Wannan kana nufin ya mako masa yake a lahira. Shirka ba ake aikatawa, ba wai addini ba, ba wai bid'a, shirka ne.
Nemi abu wajen wani wanda kuma aƙida ce nasu, aƙida su ce. Mu a musulunci muna da Qur'ani, muna da sunan Annabi. Su kuma a nasu suna da littattafansu, suna da littattafansu da malamansu masu karantar da su littattafansu. Amma addinin musulunci ba shi da wani littafi banda Qur'ani da sunnan Annabi. Amma a nan mutane suna da littattafansu, suna da ƙawa'idinsu, suna da dokokinsu, amma duk da haka aka jinguna a musulunci. Kuma galibi sabila da ba sa karatu, ba su san addininsu ba, mu da muke bibiyan littattafan sai ka ga yawancinsu wayannan mutane da kake jin sunansu shehi wani, shehi wani, ba musulmai ba ne, ba musulmai ba ne. Wani da ce aka shiga ko zama wani su ne su suka faɗa da bakin su, ga littattafan su na hannu. In kana karanta littattafan su, wa yana son tsawaita magana a kansu ba ne. Amma wasu da kansu suka ce su, wani ya ce shi ba musulmi ba ne, wani ya ce shi kaza, duk haka suke faɗa in magana ya nisa. To kaga an kawo su ne domin a shiftin addinin musulunci, aka bubuga wayannan littattafai nasu. Amma yau wasu sun riƙe wai shine addini. Idan ana mutum ma har ya ce wai shi ya fi kowa san annabi. Duk yadda ka kai da san annabi, matuƙar babu tauhidi a ciki, a banza. Ai Yahudawa ba wani abu ya sa suka halaka ba, suna kaskantar da annabawansu. Nasara ba wani abu ya sa suka halaka ba, suna ɗaukaka annabawansu fiye da Allah, su kai su matsayin Allah. Ku kaga wannan duka kafirai ne. Yuhibbunahum ka hubbillah. To ku masu addini ya zama kazalika ja'alnakum ummatan wasata litakunu shuhada 'ala an-nas wa yakuna rasulu 'alaykum shahidan. An kawo ku al'umma wacce kuke a tsakiya, wacce shiriyar ku ta fi shiriyar kowace al'umma. Kuntum khayra ummatin ukhrijat lin-nas ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar wa tu'minuna billahi. Dan haka ku haɗa kawunan ku, ku haɗa kawunan ku duk inda Ahlus sunna yake ku so shi. Kada ku rarraba kanku. Ku so ƴan uwanku masu bin sunna, sawa'un suna cikin ƙungiya ko ba sa cikin ƙungiya, ku so su. Duk wanda ya da'awa sunna ko gan shi, eh lalle Ahlus sunna ne, so su. Yanzu mu da ake danganta mu da Imam Muhammad ibn Abdul Wahhab, ai ba yaran mu ɗaya ba, ba kabilan mu ɗaya ba, ba ƙasar mu ɗaya ba, fatar mu ba ɗaya ba. Amma yau idan ka bi irin karantarsuwar da suka yi, sai a ce maka me? Ba wahabi. A sai karantarsuwar ne yake zama ɗaya. To ka gani? Kuma mu mun yarda a danganta mu da shi, menene a ciki? Tunda ai aikin alkhairi ko aikin banza yi? Ba aikin banza yi ba. Ga littattafansa nan muna karantawa. Yana kana buɗe kitabu tauhid za ka ce qala Allah ta'ala. Asali ma littafi ne babba a fannin aqida, wanda wayancan ba su da wani littafi na aqida. Ko da yake dama mushrikai ba sa bin aqida, su da ma kullun da aqida suke faɗa. So bila da su zaka samu ibadat suna bi, amma kuma abin da ya shafi aqida sai ka samu tsakaninsu da Allah lalatacce ne. Shine faɗa. Faɗa suke ma da mai aqida. Faɗa yake da mai aqida. To kaga a sai idan ka ƙi bin duniya, to sai Allah ya baka wannan baiwa na addini. Sai ka zama mutamassik bi sunnati nabi sallallahu alaihi wasallam. Sabila da me? Kana bin ka ƙi duniya. Wani ya ce wai menene ka ƙi duniya, menene Hausa ne na manta. To duk irin wannan, inda za ka ƙi duniya sai Allah ya so ka. In ya ga dama kuma bayan imani da ya baka, ya baka duniya. Duk wannan zai iya yi.
Kun gani abin da nake kira akan shi, a riƙe addini, a riƙe sunnan annabi, babu wasa da sunna, babu wasa da sunna, babu wasa da sunna. Shi yasa ko hadisin Irbawa, hadisin da muka ɗan karanto gaban shi, wasiyar annabi sallallahu alaihi wasallam cikin sakonsa ya ce fa innakum man ya'ish minkum fa sayara ikhtilafan kaseera. Yace daga cikin ku duk wanda ya dogon rayuwa zai ga saɓani kala kala, amma ya ce fa alaikum bi sunnati wa sunnati al-khulafa'i ar-rashidin al-mahdiyyin min ba'd, aghdu alaiha bin nawajis. Yace ku in ku rayuwar ku ta ja za ku ga saɓani mai yawa, amma maganin ku shiga wannan rudin to ku riƙe sunnata, kuma ku riƙe sunnan khalifofi na masu shirar su ne sahabbai guda huɗu nan. Ku riƙe shi, ku dirje, ku cije, abdu alaiha bin nawajis, domin kowane irin bata bid'a ne, kuma kowane irin bid'a makomar sauka. Karka yadda ka cika aikata bid'a ba ƙaramin abu ba ne. Da za akwai wawayu wanda ba su fahimci bid'a ba cikin Ahlus sunna. Na ji wani mutumin Nijar yana cewa da ya rungumi shehi wani, da ya rungumi shehi wani, gwara ya rungumi karuwa. Ka san me yasa? Sabila da shi ya san hatsarin bid'a, ya san hatsarin bid'a. Shi mai bid'a ba jira yake mutu ya shiga aljanna. Amma duk mai shan giya, idan ka ce mai giya halal ne, zai ce wannan mahaukaci ne, ba ya ga maka giya ba kyau. Hasali ma in zai sha ta kuma yayi. Duk mai cin riba ya san babu kyau. Haka duk mai zina ya san me babu kyau. Ba zai taɓa ce maka ba wanda ko ya sha giyan wake da zai fito ya ce ya ɗaga littafi, ai an halatta zina, an halatta shan giya, an halatta kaza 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 kaza. Ko akwai? Amma shi da bidiya kare ta yake. Ƙarshe ma ce maka to an ce kaza babu kyau, za mu mutu mu gani. Kaga shi yana jira bai mutu ne wai ya gani, wai sai ya mutu ya ga wai me za a yi shi. Wanda mu kuma muna son muna jira mu mutu mu shiga aljanna gwargwadon ayyukanmu. Abinda muka yi kuskure Allah ya yafe mana. Amma shi wai bai addini shi bai da ɓoye, yana jira ya mutu ya gani me za a sai ya mutu ne yake ganin za a tambaye shi, zai gane aqidar shi mai kyau ne ko mara kyau. Sai ya mutu. Bayan an ce ga annabi ya ce kaza kaza, ka yi kaza ka bar kaza, ka yi kaza ka bar kaza, ka ƙi ba, ka ɗauki wani salo, amma kana jira wai ka mutu ka je ka gani. Wannan ba shi hatsari. Yanzu kwanakin karatun da muka yi a can wani masallaci na gidan Alhaji Mamman Gora, nake cewa duk malami da kuka gani yana ya yi faye yawan rantsuwa, nake mutane yake so ya gamsar. Ina kallon irin malaman social media nan, za ga malami ya ce wallahi tallahi la ilaha illa huwa billahi allazi la ilaha illa huwa. Ha, me hada ka da wannan kalma? Kai da kake da Qur'ani da sunna a hannunka. Falyastadilla bi ayatil Qur'an wa hadithul mutahhara. Ga hadisi, kai hujja da hadisi mana, kai hujja da Qur'ani mana. To limaza al-qasam, me ya kawo rantsuwa? Kaga mutum kaman ban ma guje malami ba, wallahi billahi alazim la ilaha. To yana so ya gamsar da mutane wajen babu Allah a zuciyarsa. Amma da kamun magana, malam ka ce kaza, me ne? Ce Qur'ani ne mai faɗa, gashi nan Allah ya ce kaza kaza kaza, annabi ya ce kaza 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 kaza, shikenan ba ruwanka da rantsuwa, sai ka kama hanyarka. To wannan gaskiyar da kuma mutane da aljanu za su haɗu da menene al-ins wal jinni, da za su haɗu ala an yadurruka ko an yadurru shay'an la yastati'una, da za su haɗu domin su cutar da kai ko su cutar da wani, ba za su iya ba. Sabila da mene? Sabila da wannan abun ba zai tubu ba. Amma rantsuwa a tasha ma za ka ji ana rantsuwa, kuma rantsuwa shi ne ke nuna mutum musulmi ne, mumini ne. In ga mutum na rantsuwa, a mutane kuma yake so ya gamsar. Amma kai da kake da Qur'ani, ka tallata mutane Qur'anin mana, shi ke ka rabu da su.
Amma yanzu ko ku za ku iya gani, za ga malamai an koma rantsuwa, kuma wanda sunan malaman sunna, la ilaha illallah, na rantse da Allah, billahi allazi la ilaha illa huwa, wallahi wani ne ya gaya mu, wani ne. To za ka same su ba su da nutsuwa. Ya Allah, ka ɗaukaka sunna akan bid'a. Ya Allah, ka kaskantar da shirka, ka ɗaukaka tauhidi. Ina ga sai mu dakata a nan wajen, sabila da ina ga na ja lokaci, domin an ce magana mai mafi karanci wacce ta dace ita tafi khairul kalami ma qalla wa dalla. Ina ƙaunar ku, ina son ku, kuma wallahi uhibbukum fillah. Ina son ku ba don komai ba, abubuwan da muka riƙe kuma kun riƙe, kun yadda gaskiya ne. Wannan abin yana min daɗi a ce abin da mahaifinka ya tallata shi, a ce ga wasu nan sun yadda da shi kuma gaskiya ne. Wannan akwai abin da ya kai wannan jin daɗi? Amma yau ka zo ka tallata abu, ka ga ba a ɗauka ba, ai kaga da ciwo.
Da ciwo.
Annabin Allah ba ya damu ba mutanen shi ba su ɗauka ba. Alfi sanatin illa 50 aman, annabi Nuhu shekara 1000 yayi, amma mutanensa ba su ɗaukar ta zo, sai shiga damuwa, amma Allah bai rage darajar shi ba. To ya ga wanda al'umma za ka ga yanzu a ƙasar nan Ahlus sunna su ne majority, masu bin sunna su ne majority. To wannan abun ba kaɗai sai faranta maka rai ba. Allah ya ji kan magabatan mu, Allah ya gafarta musu, Allah ya tabbatar da daga bisa sunnan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wassalamu alaikum. Ashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk.
Allah saka wa malam da gidan aljanna. Ya tunasar da mu akan abubuwa masu muhimmanci. Allah kai wannan ayyukansa a cikin mizanin kyawun ayyukansa, ya haskaka makwancin mahaifinsa da sauran dattawa da suka yi gwagwarmaya wa addinin musulunci. A ba tare da bata lokaci ba, za mu gabatar da babanmu Alshek Abubakar Manga Sambo ya yi wa malam godiya, sannan sun karkare a yi sallah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. فصل اللهم وسلم على نبي الكريم وعلى آله وأصحابه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. ‘Yan uwa, kafin in faɗi komai, ni roƙo nake gare ku ku daɗa ɗaga ido ku kalli wannan bawan Allah malamin, ku kalle shi, da Allah ku kalle shi. Kun gan shi? Allahu akbar. La haula wala quwwata illa billah. To alhamdulillah. Hadisin da ya kawo mana na wa'azantarwa, man ya'shi minkum fasayara ikhtilafan kathira. Alhamdulillah, mu daɗa godiya ga Allah Tabaraka wa ta'ala, domin daga cikin bayanansa gaba ɗaya bayyana mana cewa khilafar da kawai za mu samu fa idan muka saba ma sunna ɗin ne, illa iyaka. Duk wata khilafa, saɓani, gardama, aibi, laifi, kuskure da zai kai mu ga halaka idan muka kauce wa sunna ɗin ne. Abin da ya sa nace ku kalle shi, yana magana in na yi tunani sai ga kamar mahaifin ne a wurin. Kun san dai waye mahaifinsa, ai kun riga kun ji ko? Waye? Sheikh Ismail Idris Bunu Zakariya Jos. To alhamdulillah, kyakkyawar shuka da Allah ya bashi daman yi a bayan ƙasa tana nan Tana ci gaba kuma bisa kyakkyawan ainihin sakamako. Ma Sheikh Khuzaima, Allah ya ƙara ma albarka. Kai ka ce kana ƙaunar mu. Kamata ne ka ce ka ƙi. Domin ne muke ƙaunar ka, ƙaunar da mu san iyakarta ba. Gaskiya ba za mu iya bayyana irin farin ciki da murna da jin daɗi da muke ba da Allah ya haɗa mu da kai a matsayin ka na marigayi Sheikh Ismail Idris bin Zakariya, wanda ya zaga ƙasar nan kaf. A inda za mu iya takawa sai mu ce tare da mu. Sai inda Allah bai kaddara mana mu je ba. Wajen tabbatar da wannan kalma ta la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam akan sunna. Kuma wannan shine burin. Allah haɗa mu da kai da shi da dukkan magabata ‘yan uwanmu da suka gabace mu da ma masu biyowa baya cikin aljanna firdausi gobe kiyama. Sheikh Khuzaima bin Ismaila Idris Zakariya, bin Ismaila Idris Zakariya, mun gode. Tabaraka wa ta'ala ya ƙara basira, Allah ƙara albarkar ilimi, Allah ya ƙara datarwa bisa da'awa, Ubangiji ya ƙara haɗa mu. Ina ganin wannan farkon haɗuwa ce, bismillah ce, wacce muna fatan farkon karatu ne, ba ma fatan ƙarshensa a kusa, sai in kawai abin da Allah ya kaddara mana. Banda yau, watakila akwai wata rana wacce za ta yi kama da yau, kuma ta fi yau armashi. Insha Allah. Allah ya so haka. Allah ya so haka. Yan uwa da yawa waɗanda kawai a dunkule na ce su kalle ka, su san ka, ba don komai ba saboda kasancewar ɗan uwantaka ta addini ta fi ƙarfin waiwaye kadai, ta fi ƙarfin waiwaye ƙwarai, ta fi ƙarfin waiwaye shi kenan. Babu ɗan uwantaka ce da ko da yaushe in har zuciya ta biyo ta kan al'amari, to lalle sai ka rinka ƙirga mutanen kirki waɗanda ko ba komai yabo da addu'a za ka ke biyowa bayan tunaninka. To Sheikh Ismail Idris yana daga cikin su ƙwarai da gaske. Yabo da addu'a ta mu tana biyowa ba duk lokacin da zuciyar ta ainihin ta tuna ainihin rayuwarsa tare da mu. Yau ya zama mu ma muna cikin fata muke tabaraka ta'ala haɗa mu gidan aljanna firdausi. Ba zan manta ba wanda ya gina wannan masallacin, Sheikh Ibrahim Datti. Wannan Datti din ana nufin Muhammad ne. Datti ana nufin Muhammad ne. A lokacin da yake tashi daga nan garin kusan shi kaɗai ne, hatta nama da zai girka a cikin tukunyarsa sai ya nemi yankan Ahlus sunna. Babu Ahlus sunna garin, sai a Gombe zai tafi ya saya, wani lokaci ya zarce Jos ɗin.
Allahu akbar.
Eh, shi kaɗai. Muna tare da shi amma kaga bamu da kafar tafiya. To shi lokaci yana da kafar tafiya. Har ya kai ga ana cikin rayuwar a nan ba yanka ba, watanda kowace irin fida ana yin ta a nan garin a cikin Ahlus sunna. Babu kuma wani ko meye abin gudu a cikin yardar Allah da taimakonsa. Wannan lamari gaskiya ya fi ƙarfin a tsaya a kwatanta shi a matsayin kwatance, sai dai addu'a da yabon Ubangiji tare da gode masa a bisa wannan tafarki na samun bin bisa doron sunna ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Waɗanda suka gabata a bisa wannan tafarki, tabaraka ta'ala ƙara musu gafara. Allah ya ƙara musu rahama. Allah ya albarkaci abin da suka bari. Ya ƙara musu shiriya tare da mu. Allah shiryar da mu tare da su. Allah ƙara mana shiriya ya ba mu kyautar imani zai kai mu aljanna firdausi. So nake ka ga sakamakon yabon mu cikin ayyuka da za su biyo baya, ba a surutan mu ba, ba a kalle kallen mu ba.
Allahu akbar.
Eh, don gashi muna muzurai ka muna kallon ka. To wannan ba shi ne ba.
Insha Allah.
Sakamakon aiki da zai biyo baya shine zai nuna cewa me muka fahimta daga gare ka.
To Allah ba mu riƙon alkhairi da aikata alkhairi.
Amin.
Sheikh Huzaima bin Isra'ila, mun gode, mun gode, mun gode. Alhamdulillah, masha Allah. Allah ƙara albarkar ilimi, ya ƙara ɗaukaka da basira, ya ƙara fahimta da kuma ainihin dacewa bisa da'awa.
Amin.
A tabaraka wa ta'ala haɗa mu aljanna firdausi. Gaskiya malam yana cikin gajiya ba, wuni suke tun da ya zuwa ya huta, tun da ya zo wallahi bai da hutu. Amma duk da haka, saboda aƙida ta malamin sunna, a duk inda sunna take, in ba ainihin ya zo ya ɗan abin nan magana domin ƙara ci gaba, baya samun kwanciyar hankali. Don wannan ne kawai ya biyo ya zo, amma gaskiya yana cikin hali na gajiya.
Gaskiya ne, Allah ya sa mu.
Allah mu ci gajiyar ka da kyakkyawan sakamako. Malam, mun gode. Muna tare da dattijo mana, hakimin na Ginada, wanda ke cikin manyan hakimanmu na ƙasa, Alhaji Ibrahim Zai kuma tsohon ɗan izala. Malam Hussaini Garba, muna ce shi Hussaini Cimba, shi ne limamin masallaci.
Allahu akbar. Allah ya ninka muku da.
To da sauran duk yan uwa da ka gani ana gaskiya, yan uwa da suke abun alfahari a koda yaushe aka sa da su, suna masu ta'awala, suna farin ciki da kasancewa bisa sunnan manzon Allah. Mun to da haka muke alfahari, alhamdulillah. Ba zan yawaita abin nan ba, kawai dai sai in ka ga abin da kuma zai biyo bayan alkhairi cikin yarda Allah, kuma Allah kaddara haka. Wa bi hadha aqulu qawli wa astaghfirullah li wa lakum wa li sa'iril muslimina min kulli dhanbin. Wa ku yan uwa masu sauraro, kun ji ba? Ku kam za mu ce inna hadhihi tazkira faman sha'a ittakhadha ila rabbih sabila. A dunkule gaba ɗayan mu kuma sai mu ce alladhi khalaqa al-mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Wa zai fi rikon sunna cikin ka dage ka fi ni, ni ko ba zan bari ka fi ni ba.
Insha Allah. Insha Allah.
Shi kuma inna hadha kana lahum jaza'an wa kana sa'yuhum mashkura. Sanya shi bisa kyakkyawan mizani. Malam, mun gode. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa barakatuh. Mun saurari jawabi a bakin malaminmu, babanmu, Sheikh.